Ko a dokar Najeriya, abin da yake kan haƙƙin shugaba na farko shine security and welfare. The primary responsibility na shugaba shine security da kuma walwalan al'umma. Kuma Ƙur'ani ya nuna mana wannan ɗin su ne Suratu Quraish aya ta 4, Suratu Nur aya ta 55, min babil misal. In ka duba Constitution na Nigeria 1999 as amended, section 14 subsection 2 article B ya ce security and welfare. Shi za ka ga ko da tattalin arziki ne, ko ci gaban ilimi, ko bunƙasan ilimi, ko harkan kasuwanci, duk inda security ya kankama to an fi yin nasara a wurin. Shekarun baya ba wanda ke sha'awan zuwa Lagos, amma da aka samu ci gaba da tsaro a Lagos, ka duba yadda tattalin arzikinsu yake bunƙasa. A Nigeria, in ka zo mu arewacin ƙasar, duk jihar da ke da aminci to za ka ga an fi yin karatun addini, an fi sakewa a yi harkoki, an fi yin noma, kuma a harkan kasuwanci an fi sakewa a yi. Shi yasa kullum muna gode Allah. Jihata ta Gombe, bincike ya bayyana ita ce ta farko a Najeriya a zaman lafiya. Mun gode wa Allah. Yana da wahala kaga abubuwan da suke faruwa a jihohi da yawa suna faruwa a Gombe, yana da wahala. Ka duba fa, Gombe a cikin North East take, amma in ka je can ka ga aminci da ake da shi, ba mu ce babu jarraba ba, akwai, amma ka je ka ga aminci, ka ga harkan kasuwanci, ka ga komai da ke gudana, mutane suna harkokinsu, za a fita tafsiri ba a fargaban komai a dare, sai ka ƙara gode Allah. Muna godiya kuma da kuma yabo zuwa ga shugabanni da suke tsayawa ko a ƙasa akan harkan security ko a jiha. Gwamna Muhammad Inuwa yana ƙoƙari matuka da gaske a area na security a Gombe, there is no doubt. Kullum na shiga Gombe na fito ina farin ciki. Kaga har ƙarfe 1 na dare mutane suna harkokinsu. Ka fito 1 a.m. za ka sai abu, sai ga shago a buɗe, mai shagon shi kadai ne a ciki. Ka zo, bai tsoron kowa, bai tsoron ma abu a masa fashi a shagon. To shi yasa duk abu na farko a rayuwa babu abin da ya kai security. In ka je Kano, iya daga cikin benefit na Kano, ka duba irin yawan jama'ar da ke Kano, amma duk irin matsalan ta'addanci, kidnapping, bandit, za ka ji Allah ya kare Kano. Kuma wannan ya ɗan ɗauki shekaru da yawa, tun Ganduje yana gwamna har zuwa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, har zuwa shi Gwamna Abba Gida Gida, duka za ga an yi maintaining. So jihar Gombe da Kano a arewaci na daga cikin jihohin da ake da ci gaba. Inda ake da jarrabawa ma akwai su, wasu kuma shugabannin a wurin ma suna ƙoƙari, ba jarrabawa ce ta Allah, suna ƙoƙari iyaka, ina yaba musu. But amma in Allah ya kawo jarrabawan a nan, sai mu karɓi kaddara in mutum ya yi duk abin da zai iya. But ala ayyi halin, a ci gaba, harka ta aminci tana da matuƙar muhimmanci. Kar mu sake wai kuma mu ce a'a, ai an ce kawai illa bi idnillahi kitaban muajjala, kawai mutum ya bar rayuwarsa babu yadda take. A'a, ba daidai ba ne. Duk abin da za mu ɗauki mataki, mota ba burki, kada ka shiga cikinta. Jirgi, pilot da ce muku akwai dai matsala, kar ka shiga. Hanya babu kyau, kar ka ce a illa bi idnillahi kitaban muajjala, kai za ka bi. A'a, ka juyo. Wannan shine fa ka'ida, ka juyo. Akwai ajalin don, amma in ka sa kanka a halaka kuma, Allah zai kama ka akan wanda ya kashe kansa.